Jam'iyyar PDP za ta sai da 'yan takara a ko'ina. Da akwai firgici, akwai tsoraci. To amma yanzu PDP ta zauna da gindinta, ta zauna daren, za a yi jam'iyya, za a yi dimokuraɗiyya cikin yarda Allah. Akwai shi Alhaji Abdulrahman Muhammad Taku, Sardaunan Taku Shara daga Abuja, shi ya kasance zo zababben shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Akwai Sanata Nnaemeka Anyanwu, sakataren jam'iyya. Akwai Kaftin Umar Bature, shi ne sakataren shirye-shirye na ita wannan jam'iyya. Mu ma daga Kano mun rahota da a shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, ambasada Dr. Ibrahim Bala Abuki. Sule Lamido da su Ahmed Makarfi, su Bukola Saraki, su Samuel Ortom, Victor S. Femi, da tsofaffin gwamnonin nan kamar da na gaya maka, da sanatoci na jam'iyyar PDP dukkanin su sun zo. 'Yan majalisar tarayya dukkanin su sun zo. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, jam'iyyar PDP sun faɗi alfanu da ɗorar PDP a kan turbar demokaradiyya. Sanda tenuwa wa'yancan ta ƙare 9 ga wata, da ba dan an yi caretaker kwamiti da shi mai girma jagora leader da Barista ya janyo Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, da ba dan an yi sauri an naɗa caretaker ba 8 ga wata, da yanzu ba su zancen PDP bisa doka. Saboda masanin doka ne, cikin yadda Allah aka yi wannan doka, aka zauna ainihin aka tabbatar da caretaker. Caretaker sun yi ɗan lokacin su na wata 6. Baya ga kowace jiha ta halatta, manyan jagorori shugabannin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya sun samu halartar wannan taro, sun yi alignment ɗinsu da shi leader Nyesom Wike. Akwai kamar Sule Lamido, a tsohon gwamnan jihar Jigawa, akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna, shi ma yana nan wajen, Ahmed Muhammad Makarfi. Akwai shugaban majalisar dattijai, tsohon shugaban majalisar dattijai, tsohon shugaban gwamnan jihar Kwara, shi ma Allah ya kawo shi wannan waje, da sauran jigajigai da manya da sanatocin jam'iyyar PDP duk suna nan gurin, wanda muke da su da 'yan majalisar tarayya kuma kansu duk suna wannan waje, ana wannan taro da su. Yau jam'iyyar PDP ta daura sa'a, kuma kamar yadda shi tsohon shugaban majalisar dattijai yake faɗa, Sanata Bukola Saraki, ya yi bayani cewar yanzu jam'iyyar PDP za ta sai da 'yan takara a ko'ina. Da akwai firgici, akwai tsoraci. To amma yanzu PDP ta zauna da gindinta, ta zauna daren, za a yi jam'iyya, za a yi dimokuraɗiyya cikin yarda Allah.
To amma kana faɗar haka, baka gani tsagin da ke hamayya da ku sun ce su ne har yanzu shugabanni, tunda sun ɗaukaka ƙara zuwa matakin kotun koli domin yanke hukunci na ƙarshe dangane da wannan dambarwa da ake ciki na ita shugabancin jam'iyyar PDP a matakin ƙasa?
Sa'in malam, abin nan ba shi da wata hujja ba ta ɗaukaka ƙara. Ni ne su ba za mu bata lokacin mu ba, ba za mu bata kuɗin mu ba, ba za mu bata kwakwalwar mu ba. Domin ƙaran ma duk da aka yi wacce aka ba mu din, su suka kai ƙarar. Su suka kai ƙara cewar suna son a tabbatar da convention da suka yi na Port Harcourt. Ba kuma kotu ta ce kada a yi. Kuma wata kotu, ƙaramar kotu, ta ce a yi a Port Harcourt, a Ibadan. Daga nan kuma bayan sun yi abin nan din a Malan convention ɗinsu, sai suka koma Federal High Court ta Ibadan, suka ce suna son kotu ta tabbatar musu da zaɓen su sahihi ne. Kotu ta ce ba ta da hujja, ba su da hujja, zaɓen su ba sahihi ba ne. Suka kai ɗaukaka ƙara, ɗaukaka ƙaran ma aka tabbatar da mu ne halattattun shugabanni. In an je Supreme Court ma hakan zai kasance. Tunda review za su gani, su duba, su kuma aikata abin da a ƙananan kotuna da kuma appeal court suka yi. Ni na tabbatar ba za su samu nasara ba cikin yadda Allah.
To zuwa yanzu suwa aka zaɓa a matsayin ko aka zaɓa a matsayin shugaban jam'iyyar a matakin ƙasa, ya tsarin shugabancin yake?
Eh, tsarin shugabancin ka sani consensus ne, wato maslaha. Muna sa ran dan yanzu za a yi zaɓen, za a yi adoption, wanda yana ɗaya daga cikin wanda za su ba da, za su tashi wajen taron su calling for adoption na su wayannan shugabanni based on consensus. Akwai shi Alhaji Abdulrahman Muhammad Taku, Sardaunan Taku Shara daga Abuja, shi ya kasance zababben shugaban, zai zamanto zababben shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya. Akwai Sanata Nnaemeka Anyanwu, sakataren jam'iyya. Akwai Kaftin Umar Bature, Shine sakataren shirye-shirye na ita wannan jam'iyya. Mu ma daga Kano mun rahota da a shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, ambasada Dr. Ibrahim Bala Abutu daga nan Kano. In Allah ya da yau za a tabbatar da su ne za su ja ragamar jam'iyyar PDP har ta kai ga nasara cikin yardar Allah.
To wasu suna ganin cewar kamar har yanzu fa ita jam'iyyar PDP ɓangaren Wike ɗin nan, wai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kuke wa aiki, shi yasa kuka ki bari ita jam'iyyar ta tsaya da ƙafafuwanta. Ya za ku yi da wannan zargi tun da shi Wike yana riƙe da mukamin ministan babban birnin tarayya Abuja kuma na gwamnatin APC, ta ya za a yarda da ku?
A to ai demokradiyya ce, bata hana shi jam'iyyarsa ba kuma bata hana shi gwamnati ba. A matsayinsa na ɗan Najeriya ne, saboda shi Wike kowa ya san shi ma'aikaci ne, gogagge ne, jajirtacce ne, shi yasa shi da girma Bola Tinubu ya ga zai iya yin aiki da shi, kuma ya gamsu da irin aikin da suke saboda renon jam'iyyar PDP ne. Dukkanin 'yan jam'iyyar PDP kamar da ka sani jajirtattu ne, gogaggu ne, kuma masu amana ne. Shi Wike tun da aka yi minista shekara daidai na FCT ba samu taɓa samun jajirtaccen minista ba wanda ya mata aiki cikin wannan ɗan kankanin lokaci ya gyara ta jin. To wannan ba zai hana shi ba a matsayinsa na ɗan Najeriya ɗan adawa, kuma ba zai hana shi shiga wannan gwamnati ba. Amma zancen da ake ce ba daidai ba ne ba.
Ɗazu ka bayyana cewar kamar Sule Lamido, Saraki da wasu jigajigai sun zo. Sule Lamido yana wannan fili a yanzu haka kuma ya amince da tsarin shugabanci na
Sosai mako, yanzu yanzu nan ya gama jawabinsa. Dan da ka kira ne, Sule Lamido yana jawabi, muna kan abin nan, yana kan gadon abayi shi jawabi, ya faɗi tarihin kafa jam'iyyar PDP da shi da su Jerry Gana ta mai girma jagoran mu, Allah ji kansa ya gafarta masa, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da Sassu Salaman da Shabla, ya fito tarihin jam'iyyar PDP da yadda aka kafa ta, da yadda aka gina ta, da yadda suka kori sojoji, da kuma yadda ta ci zaɓe, aka zo aka yi mulki na adalci, mulki na farin ciki, mulkin da ɗan Najeriya ya dara, mulkin da ɗan Najeriya ba zai taɓa mantawa da shi ba, mulkin jam'iyyar PDP. Haka aka yi, kuma yanzu ga shi da ba ta mulki, ga halin da ɗan Najeriya ya yi. Sule Lamido su Ahmed Makarfi, su Bukola Saraki, su Samuel Ortom, su Victor Esfezi, da tsofaffin gwamnonin nan kamar da na gaya maka, da sanatoci na jam'iyyar PDP dukkaninsu sun zo. 'Yan majalisar tarayya dukkaninsu sun zo.